Ya ce ba a fafe gora na tafiya. Cikin wani motsin 'yan hamayya mai cike da ayoyin tambaya dangane da ƙudurin kifar da gwamnatin Jagaban a shekarar 2027. Atiku Abubakar da Nasiru El-Rufa'i sun kai wa tsohon shugaban ƙasa Buhari ziyara a Daura.
Shi shugaban ƙasa Bola Tinubu ya tsaya ya yi aikin da ya dace kafin ruwa ya cin masa, ya tsaya ya dubi wato amana da kuma alƙawarukan da ya wa al'ummar Najeriya.
Bayan ƙalubale da gwamnatin jihar Kano ke sha dangane da kusan naira miliyan 100 da za ta kashe domin rushe katangar gidan sarautar Nasarawa da Sarki Aminu Ado yake. Yanzu haka rundunar 'yan sanda ta tarwatsa 'yan tauri da ke gadin gidan Dabo da Sarki Sanusi yake.
Duk wani nau'in al'umma da suke jihar Kano suna Allah wadarai da salwantar da dukiyarsu akan abin da bai shafi bukatarsu ba.
Duk abin da zaka ga Sunusi yayi, baya kishin talaka daidai da musu ƙalar zarratin, sai dai a haɗa kai da shi a musguna talaka.
Ya tabbata cewa 'yan jam'iyyun adawa ne suke kitsa wannan abubuwa saboda su cimma wata manufa nasu.
Rikicin siyasar jihar Kaduna da wasu ke bashi fassara da gaiwa ci kanki da kanki yana ci gaba da ɗaukar sabon salo sakamakon yadda ake shigarwa tsohon gwamna Nasiru El-Rufa'i faɗan dalilin cewa an yi masa butulcin siyasa.
Dan Bilki Kwamanda, a shirye muke da kai. Abin da kake a jihar Kano baka isa ka zo ka mana shi a jihar Kaduna ba.
Duk mutumin da ya san zai yi kwanciyar kabari, EFCC ba ta taɓa bashi tsoro ba ko ICPC.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ke muku lale marhaban cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. Shekarar 2027 ana iya cewa ta fara kwankwasa ƙofa ga mai yawan rai ta fuskar ɗumamar yanayin siyasar da kuma lissafa ta inda bakin zai karkata daga masu falsafarta. Dalilin alakar da ake kullawa tsakanin makiyan juna a siyasa tun da yanzu buƙatar ta zama iri ɗaya, ko kuma dai tsohuwar alakar da ake shirin farfadowa da ita domin cimma wata manufar a wacar shekara da ake wa tanadi. Wata ziyarar bazata da aka gani tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ya kai wa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a Daura ta ɗauki hankali matuƙa tare da janyo fassara kala-kala daga masu bibiya. Wasu na cewa daman tun lokacin da Bola Tinubu ya samu tikitin takara a jam'iyyar APC, fadar Muhammadu Buhari ba ƙaunarsa suke yi ba kuma ba haka suka so ba. Kawai dai sun haƙura ne sun ƙyale lamarin saboda ya fi ƙarfinsu. Yanzu kuma shine Buharin zai haɗa kai da 'yan hamayya domin ganin an kai ƙeyar gwamnatin Jagaban ɗin ƙasa a waccar shekarar zaɓe mai zuwa. A yayin da wasu kuma ke cewa ziyarar bata wuce taɓin alli domin jin zahirin zurfin ruwan gashi Atiku, wala Allah idan ya zama shugaban ƙasa a nan gaba ya san ta inda zai tunkari mulkin ƙasar ba. A ɓangare guda kuma wasu cewa suke hakan wata 'yar manuniya ce ga masu ƙarfafa aƙidar siyasa ba da gaba ba, domin dai komai yadda aka kai ga gawarta ta fuskar ƙiyayya ga juna, ya kamata idan an zo fagen duba ƙasar a riƙa zama cikin yanayi na sanyin zuciya. Koma dai mai ke ciki akwai shi tsohon shugaban ƙasa Buhari an rawaito shi yana shawartar Atiku da ya ƙarfafa tunanin haɗa kai da sauran abokanan hamayya ko dai cikin tsarin ƙawance ko kuma maja, wadda ita ce shi ma Buharin ya yi amfani da ita har ya samu mulki, wadda a cewar Buhari cin zaɓe a ɗaiɗaikun su 'yan hamayya zai zama abu mai wahalar gaske, don haka zai fi kyautuwa Atikun ya haɗa kai da sauran 'yan hamayya su haɗa ƙarfin su waje guda. To amma daga gidan Atiku me suke tunani za su samu ne dalilin wannan ziyara? Abdulrashid Shehu Uba Sharaɗa ya ba wa filin Baje Haja amsar wannan tambaya.
A ai ziyara ce ta sada zumunci, wanda kuma abu ne mai kyau a ga shugabanni suna yi, musamman shi mai girma Waziri Adamawa Alhaji Atiku Abubakar, duba da yadda ya yi takarkaru da sauransu na neman shugabancin Najeriya. Kaga ba laifi ba ne dan ya kai wato tsofaffin shugabannin Najeriya ziyara ta barka da sallah. Ina mai tabbatar maka ziyarar akan haka take, kuma babu wani abu da ya canja, sai dai waɗanda suke jin tsoron motsin shi mai girma Waziri Adamawa Alhaji Atiku Abubakar, yan hamayya na siyasa da sauransu, su ne za su dinga canja tunani ko kuma za su dinga ganin kamar an yi wani zama ne an tattauna wasu abu da za su kawo musu tsaiko ko za su kawo musu wato koma baya a wani shiri da suke ko kuma wani tanadi. To ina mai tabbatar maka amma da akwai wani Alfanu, sai dai mu ce zuwa nan gaban Allah da lokaci zai tabbatar da dukkanin abubuwan da mamatsin suke zargi ko kuma suke tunanin, wanda mu a yanzu ba shine ba. Yanzu batu ne na shi shugaban kasa Bola Tinubu ya tsaya ya aikin da ya dace kafin ruwa ya cin masa, ya tsaya ya dubi wato amana da kuma alƙawarukan da ya wa al'ummar Najeriya.
Abdulrashid Shehu Uba Sharaɗa kenan, babban mataimaki na musamman ga Atiku Abubakar kan harkokin yaɗa labarai. Baya ga ziyarar da Atikun ya kai wa Buhari, hallau an hangi shi ma tsohon gwamnan jihar Kaduna, wato Malam Nasiru El Rufa'i, ya kai makamanciyar wannan ziyara a Daura, inda aka hange shi cikin hotuna da suka kara da shafukan sada zumunta yana tsugunan ban girma da ya saba ga Buharin domin gaishe shi. Wata majiyar ma ta bayyana cewa ganawar tasu ba ta rasa nasaba da shirye-shiryen tunkarar babban zaɓen 2027, a yayin da wata majiyar kuma ta ce El Rufa'in ya je ne domin neman ɗauki a kan rikicin siyasar da ya kunno a jiharsa ta Kaduna, har gwamnatin da ta gaje shi ta Uba Sani ke neman bincikarsa kan yadda aka ciwo bashin maƙudan kuɗaɗe ba tare da ganin aiki a ƙasa ba. Tuni dai majalisar dokokin jihar ta Kaduna, idan ba a manta ba, ta kafa kwamitin bincike tare da gayyato wasu tsofaffin jami'an tsohuwar gwamnatin ta El Rufa'i, kuma rahotanni sun ce sai da ma aka rantsar da su a dandamalin majalisar kafin a fara yi musu tambayoyi. Bayan nan ne kuma majalisar ta fitar da rahoton cewa lallai ta samu tsohuwar gwamnatin da almubazzaranci da dukiyar mutanen jihar, musamman ma dai dukiyar da aka ciwo bashi da zummar za a gudanar da wasu manyan ayyuka. To amma wajen tsohon kwamishina a gwamnatin ta El Rufa'i, Malam Jafar Sani, ya ce akwai mummunar manufa cikin wannan yunkuri na majalisar dokokin da ita kanta gwamnati, domin an yi wa su kansu tsofaffin jami'an gwamnatin kage kan abin da ba su faɗa ba ma cikin wancan rahoto. A don haka, tunda siyasa ce ta game da aikin marasa amana, nan gaba kaɗan za su gauraya.
Waɗannan jami'an gwamnati da suka bayyana a gare ta, sai da ta sa su ma suka yi rantsuwa ko da Alkur'ani ko kuma da Bible. Sun ba da bayanai, amma sai aka zo aka karkata bayanan da suka bada, aka ƙara musu magana abin da ba su faɗi ba, wanda yake ya ba su mamaki su kansu. Shi yasa daga ganin wannan rahoto a yanan gizo suka ruga da gudu majalisa domin su samu kwafi na wannan rahoto da aka bada. Abin mamaki, kowa aka tambaya sai ce shi ma bai gani ba. To kaga ya nuna cewa lallai akwai matsala ga wannan rahoto.
Amma watakila ba kwa ganin watakila kamar yadda wasu ke cewa ai laifinku ne a lokacin da kuke gwamnati kuna nuku-nuku da wasu ayyukan da kuke cewa kun yi, ba a fitowa a bayyana cewa nawa aka yi aiki, nawa ne kuɗin bashi?
Wannan maganar nuku-nuku ba gaskiya ne ba. A gwamnatin jihar Kaduna a ƙarƙashin Malam Nasiru Rufa'i tana ɗaya daga cikin gwamnatoci a ƙasar nan wanda duk waɗansu abubuwa da ta yi a bayyane yake. Mun buɗe website yanar gizo, a duk aikin da muka yi muna sakawa, mutanen gari suna tambayan mu, muna ba su amsoshi akan waɗansu abubuwa da suka shige musu duhu. To amma mu abin da muke gani kawai shine siyasa ne ta fara ɗaukan saiti. A waɗansu da suke ganin malam yana razana su, yana firgita su, shine suke ganin za su iya fitowa ta wannan hali. Bari ka ji wani abu: duk mutumin da ya san zai yi kwanciyar kabari, zai tashi gobe kiyama ya fuskanci Allah Subhanahu wata'ala ya mushi shari'a akan abin da ya yi a bayan ƙasa, EFCC ba ta taɓa bashi tsoro ba ko ICPC.
Malam Jafar Sani kenan, tsohon kwamishinan ma'aikatar ƙananan hukumomi a gwamnatin jihar Kaduna ta El Rufa'i. Wannan rikici dai a kullum ɗaukar sabon salo yake yi sakamakon yadda ake samun ƙaruwar masu shigarwa tsohon gwamnan faɗa, suna masu fassara lamarin da cewa an yi masa butulcin siyasa ne. Cikin waɗanda suka yi wannan tsokaci a baya-bayan nan har da shugaban ƙungiyar Arewa Media Group, Abdulmajid Ɗan Bilki Kwamanda, wanda ya ce tsantsar butulci da rashin tsinkayen mai gobe za ta haifa shine silar wannan rashin kirki daga gwamnatin ta Uba Sani. To amma cikin masu kare manufofin sabuwar gwamnatin ta Uba Sani, mun ji Umar Dan Salihi yana cewa waɗanda suka ɗauko Ɗan Bilki Kwamandan a matsayin sojan haya, su kansu ba za su iya da gwamnatin ta Uba Sani ba.
Domin shi Ɗan Bilki Kwamanda kaman kaska ne, raɓu mai jini, domin duk ababen da yake yi an ɗauko shi sojan haya ne, wanda suka turo shi ma daidai muke da su, muna nan muna jiran su a
Amma wanda ya kare ba yana kan mulki bane, balantana ku ce ya rabe shi ne don ya
A ya raɓe shi ne, ai sojan haya ka ɗauko shi. Yanzu kamar Mallawan mai fetur, ai shi ke kare shi, shi ma kaga ba abin da aka tsina na mai tsawon shekara 8 da ya gudanar a mulkin wancan tsohon mutum da ake magana ya ba, to ba abin da aka yi mai. To saboda haka mun zo mu gaya mai, Ɗan Bilki Kwamanda, a shirye muke da kai, dan nan ba jihar Kano bane, nan jihar Kaduna ne. Abin da kake a jihar Kano.
Kano, baka isa ka zo ka mana shi a jihar Kaduna ba.
Sai ta hana shi faɗan gaskiya a wata jiha?
A'a, dole dole za mu gaya mai, mu nan ba jihar Kano ba ne, jihar Kaduna ne. To abinda muke gaya mai, al'ummar jihar Kaduna su san cewa wa'annan maganganun da ya zo ne yayi maganganu sarrai, ya zo ne yayi maganganun da ya ga dama. To saboda haka kuma uzurin da za mu yi mai, tsila tsufa ne ke damun shi. Ka san akwai wanda zaka ga ya tsufa da kuruciyar shi, to irin abubuwan da ya yarinta haka zaka ga tsufar shi ya zo yi. To uzurin da muka yi mai kenan, to shi yasa ya zo yake wa'annan maganganun a jihar Kaduna.
Butulce tsohon gwamna ba a Kaduna?
Wa butulce mai? Ai wannan maganganu ne muke, ku tsaya ku jira mana, ai a jira garin ya waye mana. In gaskiya ta halinta, me kuke ta wani rara gefe? Ka zama lauyan su ne, Baba Habu? In ka zama lauyan
Ma an ce kun zauna a kansa, babu shi babu alamarsa tunda majalisa ta ba.
Ba gaskiya ba ne. Wannan majalisa tana nan tana gudanar da aikace aikacenta, kuma a tsaya gaskiya ta halinta, lokaci na nan zai bayyana kanshi. Zargi muke, in an ci kuɗi kotu za ta yanke hukunci, in ba a ce ma kotu za ta yanke hukunci. To saboda haka a jira ai kallo, domin da ake cewa wai ya ɗauko shi ya bashi gwamna, Allah ne ya ba Sanata Malam Uba Sani gwamnan jihar Kaduna, ba wani ya bashi ba. In Allah ya so ka zama gwamna, za ka zama gwamna. In Allah ya ce ba za ka zama, duk duniya in jihar Kaduna tana son ka zama gwamna, Allah bai so ba za ka zama. To saboda haka Allah ne ya bashi. To saboda haka muna ƙara godiya ga Allah da ya ƙara bashi, kuma Allah zai ƙara bashi.
Matashi Umar Dan Salihi kenan, lakabin Amanar Uba Sani, guda cikin masu kare manufofin gwamnatin Kaduna. Irin wannan rikicin siyasa tsakanin mai gida da yaransa a siyasance ana iya cewa ba jihar Kaduna farau ba. Hakanan kuma akwai sauran jihohi a nan gaba ma da ake hasashen za a iya jin iyayen gidan da yaransa a rana. Sakamakon bambancin ra'ayi da kuma zafin buƙata ta neman juya sitiyarin gwamnati ko da mutum ya bar mulki. Irin wannan rikici kuma hallau shine silar kawo jihar Kano matsayin da take ciki a halin yanzu, wanda mahankalta ke haƙaƙe cewa busoshin siyasar Kanan da suka zama gaggan makiyan juna kuma ba sa ga maciji da juna a yanzu bayan kasancewarsu abokanan tafiya a baya. Kwankwaso da Ganduje dukkaninsu ba su yi wa jihar Kano adalci ba. Mahankaltan da dama sun tabbatar da cewa babu waɗanda suka ci gajiyar jihar Kano kamar waɗannan mutane biyu, amma kuma babu waɗanda suke yi mata mummunan takidin rusa ci gabanta irinsu a halin yanzu sakamakon buƙatar wasu tsirarin mutane ta son zuciya. Idan ka ajiye wannan nazari a gefe guda dai, wasu cewa suke ai siyasa ce kuma ta gaji haka, wai daman ba a masoyi na dindindin kuma ba a maƙiyi na dindindin. Wanda lissafin mai cakuduwa da aƙidar ramuwar gayya daga dukkanin ɓangarorin biyu shine ya kawo mu gabar da muka tsinci kanmu da sarki biyu a gari guda da ba a taɓa ganin hakan ba a tarihi, baya ga manyan asarori da ake janyo wa jihar Kano dalilin wannan rikici. Tun a makon jiya ne dai rahotanni suka bayyana kan cewa gwamnatin jihar Kano za ta kashe kusan naira miliyan 100 domin rushewa tare da sabunta katangar gidan sarautar Nasarawa, gidan da Sarki Aminu Ado yake kenan. Wanda a dalilin wannan ne ma, idan ba a manta ba, ta umarci a fitar da shi Sarki Aminu Ado daga wannan gida, lamarin da ya janyo suka da martani kala-kala ga gwamnatin bisa wannan abu da wasu suka bashi fassara da almabazzarancin dukiyar Kanawa ba tare da la'akari da halin kunci da suke ciki ba a rayuwar yau da kullum. Cikin masu irin wannan tsinkaye a shirin Baje Haja na yau akwai Honorable Auwalu Waro Mai Zane na jam'iyyar PDP.
A wannan gaba, duk jihar da kasan ta yi zaɓe, wallahi tana ganin sakamakon zaɓen da ta yi. Musamman yanzu ka ɗauki jihar Neja. Jihar Neja, duk irin abubuwan da suke jihar Kano ta yi koyi da su na bunƙasa wannan birni sakamakon aikin da tsirkowar gwamnonin baya suka yi. Amma a ce a jihar Kano an bage da rigima, kuma wanda ike sa kaɗan nan akwai irin su da yawa a Najeriya. Mu ba mu ji suna haikewa gwamnonin da suka naɗa ba ko suka kawo a zaɓa. Amma ya za a yi a ce jihar Kano an bata da gwamna biyu, kimanin naira miliyan 998? Wannan ba da yawun al'umma jihar Kano ba, wannan ba da yawun 'ya'yan jam'iyyar NNPP, APC, PDP da duk wani nau'in al'umma da suke jihar Kano suna Allah wadarai da salwantar da dukiyarsu akan abin da bai shafi bukatarsu ba. Bukatar mu a inganta lafiya, bukatar mu a inganta ilimi, bukatar mu a samarwa da matasa aikin yi. Matasan mu rashin aikin yi shine ike kawo na rashin tsaron da ike damun unguwannin mu. Da yawa matasan mu sun sa yawancin iyayensu suna kwana cikin zulumi da fargaba, ƴaƴansu suna kwana cikin zulumi da fargaba, yayyansu da duk wanda ka sani ana yin hijira ba tare da an shirya ba, kuma musulmi da musulmi, ɗan uwa da ɗan uwa, saboda gwamnati ta kasa samarwa da matasa ayyukokin yi wanda zai sa idan matashi ya tashi ya san ina zai je, idan matashi ya wayi gari ya san me a gabansa. Amma gwamnati kin toshe idanki, kina kashe wannan maƙudan kuɗaɗe a gurin da ba zai amfani al'umma da komai ba. Yau idan ramuwar gayya ake yi, wallahi ba ku ba, hatta alƙalin da Kalina Abuja da bai zo inda izo ba. Idan Allah ya so yadda, jam'iyyar PDP a 2000 27 ita ce maslahar ɗan Najeriya, ita ce maslahar al'ummar jihar Kano, domin mu ba ma harambe, ba ma ramo gayya, ba ma raina kowa, muna yin abin mu cikin tsari da mutunci da sauƙaƙawa al'umma a wajen tafi da harkokin rayuwa.
Honorable Awwal Waro mai zane kenan, ɗan takarar kakakin jam'iyyar PDP a jihar Kano. To amma duk waɗannan rikice-rikice da suke aukuwa a Kano da faɗace-faɗacen daba tsakanin matasa, cikin 'yan Kwankwasiyyar akwai waɗanda suke zargin 'yan adawa da kitsa wannan rikici domin shafawa gwamnati kashin kaji. Matashi Kabiru Shehu ya ce sun samu yaƙini na cewa masu hamayya ba sa son su bar gwamnatin su ta zauna lafiya.
Duk wasu abubuwa na bunƙasa na harkar rayuwa, in ka zo ka jihar Kano ita ce number one. Sai ya kasance an zo an kunno mana rikici na daba. Wannan rikicin nan na daba, mu a siyasance muna zargin wasu manyan 'yan adawa wanda yake ba sa so su bar gwamnatin mu ta zauna lafiya, mu samu kwanciyar hankali, mu samu zaman lafiya, a taimaka wa al'umma, a ci gaba da ayyukan alkhairi, ayyukan alkhairi bunƙasa birni da ƙauyuka, lungu da saƙo. To an je an bullo masa wannan rikici na daba wanda yake yau unguwar da zaman lafiya, gobe ba zaman lafiya, ana cin kasuwa, 'yan daba sun shigo gari, sun zo sun tara titi, suna sare-sare, suna fashe-fashe. Wannan harka ce ta ci baya wanda yake kasancewa mu muna zargin 'yan jam'iyyar adawa a siyasance.
To amma mecece hujjar ka cewa 'yan adawa su ne suke kitsa wannan rikici na faɗan da ba a jihar Kano?
Eh, abin da yasa na faɗi haka, wannan harkar faɗan daba a bayyane yake, a bayyanan kuma gashi a fili wanda ta nuna haka. Mai girma gwamna, gwamnan talakawa, masoyin Kano, masoyin ci gaban Kano, babu yanda za a ce kana gwamna ya kasance kaso rikici yana ɓallewa, yau ai faɗa a unguwar, gobe ai faɗa a unguwar. Kai karan kanka isa, wannan abin dubawa ne wanda mai girma gwamna, gwamnan talakawa, ba zai taɓa so a yi haka ba. Ya tabbata cewa 'yan jam'iyyun adawa ne suke kitsa wannan abubuwa saboda su cimma wata manufa nasu.
Matashi Kabiru Shehu kenan, ɗan Kwankwasiya a jihar Kano. Duka dai cikin wani batu mai alaka da wannan, su ma 'yan jihar Jigawa sun fara lekowa cikin wannan shiri, inda Nafi'u Usamatu Koga ya ce idan za su fara da tsokacin siyasar can sama, yanayin da ake ciki ya nuna cewa da sauran kallo kafin talaka ya ɗauki darasi game da abubuwan da za su gyara makomarsa.
Kwata-kwata har yanzu talaka ba su san inda yake musu ciwo ba. Yanzu ka dubi halin da ake ciki na kunci da talauci da fatara da yunwa da kangin babu, mata sun zama zaurawa saboda talauci. Saboda haka idan ka kalli halin da ake ciki, amma an ɗauke hankalin talaka, da talaka ya fara kuka a ƙasar nan sai aka shigo da wani wai wata yaudara, wai na canza wai taken Najeriya, wai aka ware maɗuɗan kuɗaɗe wai za a canza taken Najeriya. Ina ruwan talaka da wani taken Najeriya ana cikin wannan ƙangin talaucin? Ka dawo Kano, wannan rigimar masarautar da ake ta fama ake rigima. Dan uwa Rano, babu mutumin da tun da can ya saka Najeriya, ya saka talakan arewacin Najeriya a masifa kamar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan jihar Kano. Dan uwa Rano, abin da ya sa na gaya ma haka cewa Kwankwaso shi ya saka mutane a masifa. Kwankwaso shi ya fara nuna wa gwamnonin Najeriya riƙe kuɗaɗen ƙananan hukumomi. A da idan ka duba, dan uwa Rano, talaka kansila zai iya zuwa ya maka kwalbati. Kansila a da har feeder road zai iya muku, amma yanzu feeder road da kwalbati ko ciyama na local government ba kowa ne ba ne zai iya yi, saboda an shaƙe su. Zaben ƙananan hukumomin bayi ake baje kana yi ka ne tamkar political appointment. Idan ka ɗauki wannan sarkin da ake ta rigima akan shi, wannan Sunusin, wannan sarkin yana ɗaya daga cikin wanda suka yi ta kumfan baki sai an janye tallafin mai. Duk abin da zaka ga Sunusi yayi, ba kishin talaka yake ba, baya kishin talaka daidai da musu ƙalar zarratin, sai dai a haɗa kai da shi a musguna talaka. Kuma abin da nake so talakawa su fahimta, da 'yan Rufa'i da Kwankwaso, abin da suka shuka ne tun da can suke girbarsa yanzu, kuma ba su ga komai a siyasa ba tukun, yanzu suka fara gani.
Ba wai ga Nafi'u Usamatu Kogga kaɗai ba, duka dai daga Jigawan mun karɓi bakuncin Babawo Kazaure, wanda shi ma ya ce yanayin da talakawa suke rayuwa tsakaninsu da shugabanni ya kyautu duk masu ruwa da tsaki su fahimci cewa babu wata dabara ko kewaye-kewaye, in dai ana son maganin matsalolin da suka yi wa talaka katutu, to fa sai an koma an gaya wa Tinubu gaskiya mai ɗaci.
Kuma duk wannan kewaye-kewaye da ake ta yi, ya kamata manyanmu da sarakunanmu da ma duk wanda yake faɗa a ji da wa'annan gwamnonin su je su wa Tinubu Kiri da muzu su gaya mai gaskiya cewa a dawo da tallafin mai. Duk shi wannan dai tallafin duk shi ya saka wannan halin. Na yi magana ma a baya akan dambar wannan ta jihar Kano, aka dinga ganin ya Babawo zai zo jihar Kano. To ni akwai wani ɗan Kano da zai gaya min Kano ne? Na yi magana cewa a gyara wannan abu da gwamnati ta yi da majalisa da shi wanda ake zargi ma Kwankwason ya sa wannan abu. Na faɗa da Abba sun yi kuskure, kuma babban kuskure, kuma wannan abin zai iya sa a Kano halin haƙulayi. To gashi abubuwa suna ta faruwa, yau ya fi wata 2 a Kano wai sarakuna biyu ne, kuma ba a sarki biyu a gari ɗaya. To ina tausaya wa gwamnatin Kano, kuma da wannan na sha faɗa cewa shi Abba ya yi hankali, zai fa maimaita ta Ambode.
Matashi Babawo Kazaure kenan, ɗan siyasa a jihar Jigawa. Kamar yadda kuka ji, shi ma jawabin nasa ya tsarge da batun yadda ake tajalla kujalli akan batun sarautar Kano, wadda cikin masu tsokaci akan wannan lamari, hallau mun karɓi bakuncin Honorable Jamilu Atana Ibawa, wadda ke cewa a matsayinsu na 'yan Kwankwasiya suna ganin gwamnatinsu tana da abu mafi muhimmanci fiye da wannan rikicin masarauta da 'yan hamayya ke amfani da shi suna ƙoƙarin ɗauke hankalin gwamnatinsu. A don haka Gwamna Abba Kabir ya dawo da hankalinsa ga abubuwan da za su gyara makomar talakawan Kano, ya yi watsi da wannan lamari.
Su waɗannan mutanen kullum tunaninsu ya za su ɗauki hankalin gwamnati ta samu damar yin abubuwa na alheri don ci gaban jihar Kano, don ba kanan ce a gabansu ba. Na haka muna jan hankali ga mai girma zaɓen gwamnan jihar don a duba wannan al'amari da idan basira, a kau da kai daga wannan mu'amala gaba ɗaya, a ci gaba da ayyukan alheri. Akwai matasa da yawa 'yan gwagwarmaya da suka ba mu gudunmawa a kafar wannan gwamnati har zuwa yau ɗinnan suna nan suna sauraro. Akwai makarantu da yawa na koyon sana'o'i da mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yi su lokacin yana wancan gwamnatin a 2011 zuwa 2015. Gwamnatin da ta gaje mu ta yi watsi da su shekara 8. Lallai a farfado da waɗannan makarantu. Kamar a Bagauda akwai makaranta ta fisheries ta koyon kiwon kifi, akwai makaranta ta koyon kiwon dabbobi, akwai makaranta ta kiwon shanu duk a Bagauda, akwai makaranta ta horticulture ma duk a nan Bagauda ɗin, sannan akwai makaranta ta tuƙi a Ɗanbatta da dai sauransu. Lallai a farfado da waɗannan makarantu, a zo a ci gaba da empowering ɗin mutane kamar yadda ake duk wata, a zo a yi taro a gidan gwamnati a yaye su, a ba su kayan aiki da kayan sana'o'i. Wani watan ma a zo a ƙara yayewa. Wannan jari da ake ba mata na naira 50,000 50,000 shi ma a ci gaba da ba da shi. Ciyamomi na ƙananan hukumomi a dube su, mai girma gwamna, a ba su dama su bullo da ayyuka na ci gaban al'umma ta yadda ko ina Kano za ta ɗauka aikace aikace za su yi yawa. Wannan harka ta masarauta a manta da ita, a ajiye ta a gefe.
Honorable Jamilu Atana Ibawa kenan, ɗan Kwankwasiya a yankin ƙaramar hukumar Kumbotso. Rikicin sarauta mai kamanceceniya da na jihar Kano dai na neman ɓallewa a jihar Sokoto, inda aka rawaito cewa shi ma gwamnan jihar yana nan yana shirye-shirye na yin aiki da majalisar dokoki domin sabunta dokar da ta kafa sarautun gargajiya a jihar da nufin kassara ƙarfin iko da mai alfarma sarkin musulmi ke da shi. Tuni dai cibiyar kula da harkokin musulunci Muslim Rights Concern ta ankarar da duniya shirin da gwamna Ahmed Aliyu na Sokoton ke yi na ganin ya tsige Sultan Alhaji Muhammad Sa'adu Abubakar na uku. Cikin wata sanarwa da ta fitar a safiyar wannan Litinin mai ɗauke da sa hannun sakataranta na ƙasa Farfesa Isiaq Akintola, cibiyar ta MURIC ta ce daman tun a baya gwamna Ahmed Aliyu ya fara ɗaukar matakin sanya kafar wando ɗaya da wasu masu sarautar gargajiya, inda aka tabbatar da cewa akalla ya tuɓe rawanin sarakuna 15 daga hawansa. Irin wannan ɗanyen aiki a wajen cibiyar shine gwamnan ke son yin amfani da shi wajen ganin ya kawo matsalar har zuwa kan mai alfarma sarkin musulmi, wanda hakan ba abin lamunta ba ne a cewar wannan cibiya, domin mai alfarma sarkin musulmi ba iya sarautar Sokoto ce nauyinsa ba, dukkanin musulmin wannan ƙasa suna kallonsa a matsayin shugabansu. Saboda haka ƙungiyar ta shawarci gwamna da ya taka a sannu kuma ya riƙa cizawa kafin ya busa. Idan kuma har ya dage sai ya yi wannan mummunan aiki, to ya sani akwai ƙalubale mai girma da zai tunkaro shi, domin kamar ya taro rigima ne da dukkanin musulman wannan ƙasa. Hatta shi kansa mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya magantu kan wannan lamari na jihar Sokoto, yana mai gaya wa gwamnan jihar cewa ya sani dole ne a kare martabar mai alfarma sarkin musulmi. Mataimakin shugaban ƙasar ya yi wannan tsokaci ne a lokacin taron masu ruwa da tsaki kan tsaro da zaman lafiyar yankin arewa maso yamma, wadda ake gudanarwa a jihar Katsina. Shatima cikin saƙon da ya aike wa mataimakin gwamnan jihar Sokoton da ya je wannan taro ya ce, "Mataimakin gwamna, ina da saƙo a gare ka. Shi dai Sultan tabbas Sultan ɗin Sokoto ne, amma fa ku sani darajarsa da kimarsa da kuma tasirin shugabancinsa ya fi ƙarfin tunaninku. Sultan yana wakiltar wani rukuni na al'ummar ƙasa ne da kuma imaninsu, wanda kuma muna da nauyin karewa da martaba wannan kima tasa domin ci gaban wannan ƙasa tamu."
Yes, the Sultan is the Sultan of Sokoto, but he is much more than that. He represents an idea, he's an institution that all of us in this country need to jealously guard.
Abin tambayar a nan shine, shin me yasa ne manyan ƙasa ba su shigo lamarin Kano kamar yadda suka shiga maganar Sultan da gwamnan Sokoto ba? Tun da dai karatun yana da faɗi, sai mu tara a shirinmu na gaba. Sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki da suke taimakawa shirin ya kammala ya zo gare ku a shafukanmu na sada zumunta, musamman YouTube channel Ɗan Uwa Rano TV. Ibrahim Ishaq Ɗan Uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.